A to, wata sabuwa, wata sabuwa. ‘Yan uwa, salamu alaikum. Barkanmu da dare, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Wannan yarinya da na kafe muku sunanta Maimunatu Habib. Maimunatu Habib an kawo ta ƙasar Saudiya, ko riyal ɗaya bata ɗauka ta ba Kala ba. An kai ta wani gari Lisha, ba don komai ba don ta je ta nemi arziki ta biya wadda ta kawo ta, ita ma ta nemi abin da za ta rufa kanta asiri. Sakamakon lokacin tana Najeriya ta yi ta kukan cewa mijinta ya rabu da ita ne ko ya rasu ya bar ta da yara, ta dingi Allah Annabi a kawo ta ƙasar Saudiya domin ta nemi kuɗi ta bayar. Wallahi wannan ba adalci kuke wa kanku ba. Na fita haƙinki lallai Maimuna, na yi ƙoƙari an turo min da nambanki, saboda ba ma ɗora mutum a midiya kai tsaye sai mun tuntuɓe ka, mun tantauna da kai. Idan ka ba da haɗin kai, falillahi hamdi, baka ba da ba, mu bayar saboda mutane su guji sharrinka, don wannan sharri ne. Ko riyal ɗaya biki ɗauka kika bayar ba, an kawo ki ƙasar Saudiya. Hajiya, kin ɗau ƙafa kin tafi, wasu sun hure miki kunne. Ita yanzu Kala da ta yi miki hanya aka kawo ki garin nan, kin sa ta cikin damuwa, kin sa ta cikin baƙin ciki, kin sa ta cikin zargi. Wasu suna zargin ko ita ce ma ta ɗauke ki, kuma abu ba haka ba. An kai ki Lesha, an samu wata matan. Yanzu haka maganan da take, ita Kalan da ta yi hanya aka kawo ki, tana so ta sa sunan Allah, ta sa Alƙur'ani, saboda tafiyan da kika yi kika ƙi dawowa. To ina amfanin haka? Kin yi wa kanki adalci? Tausaya mikin da aka yi, kina kuka kina cewa ‘'ya'yanki marayu, a taimaka miki a kawo ki, ke ma ki rufawa kanki asiri, Allah ya taimake ki ki rufawa ‘'ya'yanki asiri. Amma kin zo ki haka. Tsakani fa da Allah, tsakani fa da Allah, mu rinƙa sara muna duban bakin gatari. Iyayen jirgin nan, tun da muka fara TikTok muke jan hankalinsu, ku rage, ku rage, ku yi adalci, ku yi adalci. Da yawa wasu daga cikinsu sun daidaita al'amuransu kuma sun sauƙaƙa, duk da kiraye-kirayenmu yana musu zafi, amma dai a hakan dai suna yi, suna ƙoƙarin, suna kyautatawa, suna ragewa. To yanzu idan ana haka ana kawo ku, ko kuɗin wata ɗaya ba ku ɗauka kuka bayar ba, wane ne kuke tunani, ko mace ko namiji, zai sa kuɗin shi gaba ya ji tausayin wata, irin kalaman da kuke a tausaya muku, ya ji tausayin wata ya kawo ta ƙasar nan? Babu. Kenan kun ga masu kyakkyawan niyya, ku kun kashe musu zuciya. Bi ma'ana kun kashe musu alkhairan da za su zo a kawo su su samu. Saboda dalilin ku ku gurɓatattu wanda zuciyarku ba ta da kyau. Rashin kyawun zuciya ne ka yi alƙawali cika shi ya gagara. Muna faɗa muku, ko da kuɗi sun yi muku yawa, idan kuka yi musu magana kyakkyawa da kyakkyawan yaƙini, insha Allahu za su yi wani abu a kai. Amma kawai a kawo ki don son zuciya, ke kin tabbatar kuɗin jirgin da aka sa aka kawo ki da biza, ki zo ko riyal ɗaya biki bayar ba, ke kina tunanin abin da kika nema don wayanki Allah zai sa miki albarka a ciki? Haba ‘yan uwa, muke yi wa juna adalci mana. To ga ta nan dai Lisa aka kai ta aiki wannan, kowa ya hankali da ita. Aiwa, in kuma kin ji wannan saƙon, Kalar da ta yi hanya aka nemo ki kika yi blocking ɗinta ko kika rufe layi kika canja, to tana neman ki ki dawo ku sau teburin sulhu. Wannan shine saƙon da muke so mu isar, da kuma jan hankali da duk wanda aka kawo, ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah, ku sa ranku cewa bashi ne da yarjejeniya, za ku koma ga Ubangiji. Ku sauke nauyin da aka ɗora muku. Wannan shine a taƙaice. Salamu alaikum. Ko kuka ɗora kanku, dan ba ɗora muku aka yi ba. Wasunku ku kuke tuntuɓa kuna Allah Annabi a kawo ku, mazanku da matanku, a kawo ku kuma cibi ya zo ya zama ƙari. Wannan shine. Salamu alaikum.